بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Ya yan uwa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muna muku maraba a wannan karatu mai albarka, a wannan littafi mai albarka, littafin Hisnul Muslim, wanda yake kunshe da addu'o'i masu mahimmanci. Muna magana akan zikirin da ya kamata mutum ya yi lokacin da zai yi alwala, shine bismillah. Mun gama da wannan gabar, za mu tashi akan azzikru ba'da al-faragh min al-wudu, shine ambatan Allah ko kuma addu'ar da ya kamata kai bayan ka gama wudu, shine alwala, shine al-faragh min al-wudu. الذكر بعد الفراغ من الوضوء shine addu'ar da ya kamata ka yi bayan ka gama alwala. Ba'da al-faragh ma'ana bayan ka gama, tafarragta. Al-faragh, idan aka ce al-faragh shine mutum ya kasance yana wani lokaci na hutu wanda baya aikata komai a ciki. To ana amfani da wannan kalmar idan mutum yana cikin aiki sai ya gama wannan aikin, ana amfani da kalimatul faragh a maimakon intaha. Kaga a nan za a iya cewa az-zikru ba'da al-intihai min al-wudu, amma sai aka ce az-zikru ba'da al-faragh min al-wudu. To kalmar faragh min al-wudu a nan ta zo an yi amfani ne da ita a maimakon al-intihai min al-wudu, bayan ya gama alwala. Shi ake nufi da wannan jumla din, saboda bayan ya gama alwala ya samu faragh kenan, aikin da yake ya shagalta da shi ya gama shi, ya samu farag, ya samu wani lokaci na ɗan hutu. To sai ake amfani da wannan wajen kalmar a maimakon kalmar intiha min alwudu. Dan haka abin da ake nufi zikirin da ake yi bayan an gama alwala. Malam ya ce mana: ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Sahabin da ya rawaito wannan hadisin da aka samu wannan addu'ar a ciki shine Uqba bin Amir al-Juhani, shi ma sahabi ne sananne, wanda yake shi ma yana da ido wajen sanin ilimin addini da kuma rawaito waɗansu hadisai, duk da cewa shi ba daga cikin waɗancan shahararrun da suka rawaito hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qawluhu ashhadu, faɗinsa ashhadu ay uqirru bi qalbi, bi ma'ana ashhadu bi ma'ana na yadda da zuciyata, bi ma'ana zuciyata ta yi imani, ka ta gamsu, ta gaskata, ta yadda. Natiqan bi lisani, kuma harshe na ya ambata, ya furta. Saboda ita shahada, in ka zo za ka yi shahada, aiki biyu ne a wurinka: qaulun bil lisan wa tasdiqun bil jinan, kuma shine yake nuni zuwa ga imani. To duk lokacin da mutum ya yi shahada, dole ya zamanto da akwai wannan, ya ji nutsuwa da gamsuwa a zuciyarsa, sannan kuma ya faɗa da bakinsa. Bi ma'ana ka ce na shaida kuma na yadda da zuciyata, na shaida ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la, na shaida cewa babu abun bautawa sai Allah, babu abin da ya cancanta a bauta masa sai Allah. Shine la ilaha illallah, ba wani abun bauta sai Allah subhanahu wa ta'ala. La, wannan lamun ce nafiya, irin wacce ta zo a waccan addu'a da ta gabata, tana ta nafiya mai bi ma'ana harafi ne wanda ake amfani da shi wajen kora magana ko kora wani abu. La ilaha illallah bi ma'ana ana kore cancantar bauta akan duk wani abu wanda ba Allah ba. Illallah ana tabbatar da cancantar bauta a wajen Allah, bi ma'ana ana tabbatarwa da Allah cancantar bauta, bi ma'ana Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai ya cancanci bayansa su bauta masa. Aka ce wahdahu la sharika la, wannan tabbaci ne akan cewa shi kaɗai ya kaɗaita ya cancanta a bauta masa. La sharika lahu kuma ba tare da an masa kishiya ba. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kuma ina shaidawa cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama bawansa ne kuma manzansa. Wannan ita ce addu'ar da mutum ya kamata yi bayan ya gama alwala. To amma na faɗi waɗansu ma'anoni da suke cikin wannan addu'a. Na ƙarshe cewa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na shaida cewa Muhammadu manzan Allah ne Bawan Allah ne kuma manzo ne a wajen Allah. To a nan ya kamata da akwai tambihat. Kaga wannan ya nuna cewa kai a lokacin da zaka shiga musulunci dole ka shaida cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bawa ne na Allah. To kaga wannan juz'iyar tana da muhimmanci. Ashe kaga duk lokacin da zaka ɗau matsayin Allah ka bawa Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ka ci karo da kalmar tauhidi, kuma ka ci karo da mabuɗin shigowa cikin addinin musulunci, ka ci karo kuma da ayoyin Alkur'ani da yawa daban. Shi yasa san Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shine ka daidaita Annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah ba. Matsayin Allah daban, matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam daban. Abin da ya kamata, abin da ya wajaba ya zama ya fi soyuwa a zuciyarka fiye da komai shine Allah. Bayan Allah kuma sai manzansa, bayan manzansa kuma sai sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan haka kuskure ne waɗansu da suke zuwa suke ɗaukar siffofin Allah suke ɗora wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma su ɗauki wani nau'i na bauta su ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya barranta daga wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya ce la tatruni kama atratin nasara Isa ibn Maryam. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya ce la taj'alu qabri idan yu'bad. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi. Kaga wannan ayar ta ce ta nuna mana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bawa ne na Allah kuma manzo ne na Allah. Allah ya ce fa man yanqalib ala aqibai falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu shakirin. Duk ya ce ya nuna mana cewa wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul, cewa Muhammadu ba kowa ba ne face manzo ne na Allah subhanahu wata'ala, kuma manzanni sun gabata kafin sa. Dan an kashe shi, dan ya mutu ko an kashe shi kuma shikenan sai ku rikice ku ruɗe ku juya baya. To Allah subhanahu wataala kaga yana yi wa sahabbansa faɗa lokacin da suka shiga rudani bayan mutuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashahid shine cewa Allah da kansa ya gaya mana Muhammadu ba wani ba ne sai annabi kuma bawan Allah kuma manzo ne na Allah. Kaga shi yasa Allah subhanahu wataala saboda ya tabbatar da haka, kaga cikin Alkur'ani a wani guri ya ce laisa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha. A wata aya Allah subhanahu wataala ya ce innaka la tahdi man ahbabta. A wani gurin kuma Allah subhanahu wataala ya ce laisa laka min al-amri shay'un. A wani gurin kuma Allah ya ce wa ma alayka illa al-balaghul mubin. Kuma duk bayan wannan ayoyin da nasosin wani ya zo ya ce mana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cancanta a ɗauki wani haƙƙi na Allah a bashi ko kuma a ɗaga shi matsayin da Allah bai kai shi ba. Shi da kansa ya ce la tatruni kama atratin nasara Isa ibn Maryam, kar ku ɗaga ni ku kai ni matsayin da ban kai ba kamar yadda Kiristoci suka yi wa Isa ibn Maryam. Me suka yi masa da suka daidaita shi da Allah suka mai da shi abun bauta? To shine abun magana. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam bawa ne na Allah kuma manzo ne na Allah, ba abun bauta ba ne, kuma ya haramta a bauta wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma mahabbar soyayyar Allah tana gaba da soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma karantarwa ce ta Allah, kuma karantarwa ce ta kansa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga hadisai nan ya faɗa, ga kuma ayoyi nan da yawa daban-daban sun zo. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala da yake wasafta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum ne daga cikin ku kuma manzo na Allah. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufun rahim. Yace ya zo muku manzo, ya zo muku kuma mutum ne daga cikin ku, amma manzo ne, bawa ne na Allah, kuma manzo ne na Allah. Saƙon da ya zo da shi ya zo ne da saƙon Allah don ya isar muku da saƙon Allah, amma shi ba abun bauta ba ne. Don haka duk wanda zai zo ya ɗaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai shi matsayin Allah, ya daidaita shi da Allah, ya mai da shi kishiyar Allah, to lalle ko ya aikata abin da bai dace ba, kuma ya aikata abin da zai fitar da shi daga cikin musulunci. Don Allah subhanahu wa ta'ala baya so a yi masa shirka. Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah baya so a yi masa shirka. Duk wanda kuma zai bauta wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ya daidaita shi da Allah a wajen wani abu, ko da soyayya ce, bai kamata ka daidaita soyayyar Allah da ta wani ba, ko da ku Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, to wannan ba daidai ba ne, ya haramta. Kuma wannan a cikin nassosin shari'a aka samo shi. Don haka ya kamata ya kai bawan Allah kai la'akari da wannan ita kanta kalma da mabuɗin shiga addinin musulunci, gashi ta ƙara shaida ma da tabbatar ma da kai ma cewa sai ka shaida da kanka cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam fa bawa ne na Allah kuma manzo ne na Ubangiji. To matsayinsa kenan, ba za ka ɗaga shi sama da wannan matsayin ba, saboda Allah haka ya ga dama kuma haka Allah ya ajiye shi. Don haka haramun ne ka daidaita shi da Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma in ka ce ashhadu an la ilaha illallah, dole ne ka ji ka faɗa da zuciya, ka faɗa da bakinka, kuma ka gaskata da zuciyarka, kuma wannan abin da ka faɗa miƙa wuya ne zuwa ga duk lamuran Allah subhanahu wa ta'ala, zuwa ka miƙa wuya zuwa ga bin umarnin Allah gaba ɗaya subhanahu wa ta'ala, da kuma guje ma abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hana. Don haka shine abin da wannan kalmar take nufi na ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kuma wannan addu'a ce wacce ake yin ta bayan ka gama alwala. Malam ya ce wa asluha ai ash-shahada, asalin shahada min shuhudi shay ay hudurihi wa ru'yatihi, fa ka'anna hadha al-mukhbir amma fi qalbihi an-natiq bi lisanihi ka'annahu yushahidu al-amra bi'aynihi. Asalin abin da ake nufi da shahada a nan shine shaidawa. Shaidawa kuma abin da ka gani da idonka ai shine kake shaidawa ko? To don haka asali an ɗauko kalmar ne daga ma'anar shaidawa. To kuma wanda yake faɗa kamar yana nuna cewa ya shaida, kamar yana nuna cewa ya shaida da gani duk da bai gani ba, amma kuma ya samu nutsuwa da gamsuwa da ya bashi cewa kamar ya shaidawa, shaidawar da take nuna cewa kamar ya gan shi da idansa. Ya shaida da idansa kuma ya yarda da zuciyarsa kan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam manzo ne na Allah, kuma Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala shine ya cancanta a bauta masa. Za mu tsaya a nan insha Allah subhanahu wa ta'ala. Za mu tashi daga kan faɗin malam la ilaha illallah, mu ci gaba da sharhin wannan addu'a ko wannan zikiri na bayan an gama alwala.